الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sako da nasiha zuwa jami'an tsaro namu masu albarka da shugabannin kasa da iyayenmu sarakuna, musamman Sarki Musulmi, da dattijawa Arewa da ma na Najeriya baki ɗaya, da malamai, ɗaliban ilimi. Ku sani halin da muke ciki Afirka yanzu, musamman Najeriya, zuba da gini da kisan kai da sace-sace da rashin da ya abun hannu da karya arziki. Ku sani jarabawa ne daga Allah. Allah baya abu a banza. Sabon Allahn da ake yi, lokaci ya yi a tashi a tsaye a nemo mafita. Yanzu wani kafirci ake so a kawo a nan Arewa, wanda kafirci ba taɓa irinsa ba, ba shi da alaka da addini, ba shi da alaka da sha'anin Allah, ba shi da alaka kowane irin addini. Shi sa ina kira Tijjanawa da Kadirawa da Ahli Sunna da sauran kowane ƙungiya musulmi, wannan akidan da aka zo da shi na zagin Allah da cin mutunci manzon Allah da ɗaukaka Niyas fiye da Allah, fiye da manzon Allah, wannan Allah ba zai ƙyale mu ba. Wannan Allah ba zai bari ba. Zagi Allah fa Allah ba zai bari ba. Muna kira jami'an tsaro, abin da ya sa aka yi Boko Haram, aka yi ficincin Boko Haram, wayansu suna gan cewa ana taɓa addini, ana rushe addini, an yi shiru. Sai suka tashi suna da mummunan fahimta, suka zuba da ginin da muka gani. Yanzu ba zai taɓa yiwu ba a rayuwanmu da iyaye da kakanni addini muke yi, wani izo muzabzabu sha'ar, gan shi kamar 'yan luwata Amerika, izo ya ce babu Allah, ya ce Allah ƙarya yake yi. A siffanta Niyas shi ne Allah, shi ne mai mallakar sama da ƙasa. Annabi ma ba ɗauke shi komai ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma na shiru, wanda ka ga mashi da alaka da zancen cewa wani ƙungiya ne. Zancen Allah mu ne, duk wahala a waye gari, mu yi sallah guda biyar, mu yi azumi, mu tafi hajji. Wani zai ce wannan duk abin da muke aikin banza ne, babu Allah ma. Kuma ina tara mutane, ina tara matasa, ina tara 'yan TikTok, ina tara jama'a. A wayi gari akidan da ya shigo tabbata zai yi. Shi ka gan ka mutu, jikokinka sun fito su zama sabage arnin da ya kai ya fi Iblis. Wannan kafirci ya fi na Iblis, ya fi na Fir'auna. Iblis ya da akwai Allah, sabo ya yi, ya ce ba zai biyayya ba. Amma waɗannan Allah ma sun ce babu. An zage Allah. Niyasin da suke ƙarfafa shi kuma sun ce ma sun zage shi shi ma. Sako dai suna nuna al'umma kar ka gan wani girman komai, abin da muke bauta babu shi, kuma karuwa suke yi. Matasa ba su da abun yi. A can ana zina, ana shan giya, ba a sallah, suna ta yadawa, gwamnati na zuba ido. To, in ba ɗauka doka, muna kira Sarki Musulmi da al'umma baki ɗaya a ɗauki doka kan wannan mutum. Addinin dokan Najeriya ba kowa dama ya addinin da yake ganin dama yi, amma kare taba namu Allah. Wannan kafirci ya wuce kowane irin kafirci. Sarkin Musulmi da sauran sarakuna da jami'an tsaro da masu zaman lafiya da malamai, wannan addinin a rushe shi, wannan kafircin a rushe shi. In ba haka ba, wai su za su zo su doki doka hannunsu, an taɓa ubangijinsu.
Wannan ficinan kuma ba za ku iya sare shi ba. Wannan ba zai yiwu ba a ta yadawa lokaci ɗaya ne wasu ba za su tashi ce ba su yarda ba. A ce Allah kire ke yi, a ce Allah ya manyan su kiriya, a hana yin sallah, a ce zina halal ne. Wannan jinin ni ban taɓa ma ji shi ba, kuma ana zuba ido. Kuna ga Allah zai bari ne? Wallahi Allah ba zai bari ba, wallahi Allah ba zai bari ba, wallahi Allah ba zai bari ba. Gwamnati doki mataki, ba wanda ya fi ƙarfin hukuma in ba Allah ba. Saboda mataki za a ɗauka tsare shi da wannan yi ajininsa da ya saba yi, amma ya ce zagi Allah, ya zagi ajinin Allah, la la, wannan ba zai yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.